Da babban maudu'in da aka ɗauko cewar ladubban saɓani a musulunci. Shi saɓani ɗin nan yana da asali ne ko kuma haka nan kawai abin yake? Idan yana da asali, me asalin saɓani a cikin musulunci? Algafarta malam, bismillah.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, wato idan muka duba kafin mu ji ko ina cikin wannan bayani namu, ya kamata musulmi ko duk mai harka na ilimi ya tsaya ya kalli halittan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Allah ya sai ya yi halitta a bambance-bambancen abubuwa daban-daban.
Na'am.
Kusan za ka samu al'umma ɗan adam ya sha bamban da sauran halittu, su ma wasu halittun suna shan bamban da sauran halittu.
Na'am.
Ta inda shi kuma ɗan adam in ka kalle shi, shi ma Allah ya yi shi da wato bambance-bambance a tsakaninsa.
Na'am.
Kuma wannan bambance-bambancen suna ce ta rayuwa. Allah maɗaukin sarki haka ya so ya halicci bayi, ya ma ce wannan bambancin da yake na ɗan adam.
Na'am.
Yi wancan da kala kaza ko launi kaza ko harshe iri kaza ko kaza aya ne cikin abubuwan kula da ɗan adam ya kamata ya gani ya girmama Allah.
Na'am.
Ba abin faɗa ba ne, ba abin tashin hankali ba ne.
Na'am.
Sai ka ji Allah ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil alamin. A wani karatun lil alamin dan kira biyu ne a wani.
Na'am.
To Allah subhanahu wa ta'ala ce cikin ayoyin da ya ije wa halitta, in an kalla a tuna da Allah, in an kalla a ga girman Allah, a san cewa lallai Allah yana da iko a cikin lamura. Na daga cikin ayoyin shine akwai wannan wato halittan sama da halittan ƙasa, da kuma waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, kaga harshen ku ya sha bamban da junanku.
Na'am.
An ce harshe ya sha bamban, ba ana nufin yaren wannan daban yaren wannan daban kaɗai ba, a shi ma wannan shan bamban harshe ne.
Na'am.
Za ka samu wannan bature, wannan balarabe, wannan bahaushe, wannan iyamuri, wannan bafulatani, wannan kaza, duka wannan bambancin harshe ne. To ɗaya daga cikin bambancin harshe ne. Na daga cikin bambancin harshe da wannan ayin ke dunkule da take kunsa a cikin cewar malamai, wani ka same shi mai sauƙin harshe, wani ka same shi mai tsananin harshe, wani alheri yake yawan faɗa a harshensa, wani kuma sharri yake yawan faɗa, shi ma saɓanin harshe ne wannan.
Na'am. Subhanallah.
To duka waqtilafu wa alwanikum, da saɓanin launukanku, duk waɗannan abubuwan ayoyi ne da ganin girman Allah, alama ne na cewa Allah subhanahu ta'ala shi shi kaɗai ne, kuma shi ya halittar nan, kuma akwai abin da ya nufa a cikin wannan halittar. To amma so tari da yawa irin wannan abun, idan mutum musulmi ko mutane a duniya ba su fahimci wannan ba, to sai zama shine farkon asasin abin da zai kawo musu damuwa. Sai kaga ana bambancin launin fata, ana faɗa saboda shi, bayan kuma shi Allah ya ce abun lura ne.
Na'am.
Kaga bambancin kabila da yare ana faɗa wai saboda mene? Saboda wai yaren mu ba ɗaya ba, kabilan mu ba ɗaya ba. Wanda kuma yaren nan da kabilan nan ba duk ba shine abin kalla ba.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ku duka gabaki ɗaya daga ɗan Adam, daga Adamu, shi kuma Adamu ya halicce shi daga yambu, shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya hura masa rai, dukkanin zuriya suka fito daga ta ƙarƙashinsa. So daga duk saɓanin da zai fito a cikin wannan aya ne cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala. So daga duk abin da ɗan Adam zai saba wa junansa, kai hatta wanda musulmi da ba musulmi ba, aya ne cikin ayoyin Allah.
Na'am.
Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min.
Na'am.
Hatta wanda ya saba maka addini aya ne cikin ayoyin Allah. Wai sai Allah ya zaɓa wannan halittar yi ta mumina, wannan ya zaɓe ta yi ta kafara, dan ka gane Allah shi ke da iko a bayi, kuma shi ke yin abubuwa yadda ya so, kuma yake tsara su kuma da hikimomarsa a cikin al'amuran da ya tsara yi.
Na'am.
So wannan muhimmin abu ne da ya kamata mu yi shimfiɗa a kai shi da cewa shi saɓani ga baki ɗaya sunna ce ta rayuwa. Iyaye sukan saba ma 'ya'yayensu, iyaye sukan saba wa abin nan dangi a cikinsu, akan samu ɗaiɗai ko wani ya saba wani a cikin al'amura ko da suka shafi halitta ko ɗabi'a ko halaye ko wani abu da ya shafi mu'amala ko abu na rayuwa.
Na'am. Na'am.
Waɗannan duka al'amura ne waɗanda aya ne cikin ayoyin Allah kamar yadda muka yi magana.